Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku sharhi kan jerin jaruman Kannywood mata da Adam A. Zango ya yi soyayya da su amma ba su kai ga aure ba. Amma kamin nan ku danna ma subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Ta ɗaya, Fati Washa. Soyayyar Adam A. Zango da Fati Washa daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2020. Adam A. Zango da Fati Washa sun sa soyayya sosai wanda Kiris ya rage su yi aure, amma abin bai tabbata ba. A lokacin da suka yi soyayyar ba kowa ne ya san da hakan ba, sai makusantarsu. Sai kuma a shekarar 2020 Adam A. Zango ya bayyana cewa zai ƙara aure kuma 'yar fim ce zai aura. Inda Adam A. Zango ya saka hotonsa da na Fati Washa a profile picture ɗinsa na Instagram da alamar zanen zuciya da ke alamta soyayya. Nan masoyansu da mabiyansu da mutane da yawa suka gano cewa ashe akwai soyayya tsakanin Adam A. Zango da Fati Washa, kuma akwai alamun cewa ita zai aura. Tabbas wayannan masoyan biyu sun sha soyayya sosai, amma Allah bai kaddari aurensu ba. Sannan a wata hira da BBC Hausa da suka yi da Adam A. Zango ya bayyana cewa saura Kiris ya auri ita Fati Washa. Hakan shi ya tabbatar da cewa ya taɓa yin soyayya da ita a baya. Ta biyu, Nafisa Abdullahi. Soyayyar Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango. A shekarar 2015, tauraruwar fina-finai Hausa wato Nafisa Abdullahi ta yi ta maza inda ta ce tana matuƙar ƙaunar abokin aikinta jarumi Adam A. Zango. Tauraruwar wacce ta bayyana matsayinta a shafinta na Instagram ta ƙara da cewa tana fatan Allah zai zaba musu mafi alkhairi tsakaninta da shi. Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango dai tun kafin jarumar ta bayyana wa duniya cewa tana matuƙar son Adam A. Zango, mutane sun san da cewa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Bayan Nafisa Abdullahi ta bayyana soyayyarta ga Adam A. Zango, shi ma ya bata amsa ya ce ya yi matuƙar farin ciki da abokiyar aikinsa Nafisa Abdullahi ta ce tana matuƙar ƙaunarsa, sannan shi ma yana ƙaunarta. Yana fatan Allah zai zaba musu mafi alkhairi a tsakaninsu. Nan labarin soyayyar tasu ya kara da duniya, inda ake sa ran wata rana za su yi aure. Sai kuma a shekarar 2019 da BBC Hausa ta yi hira da Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa ba sa tare a yanzu. Ta ce kusan shekaru 4 zuwa 5 kenan ba sa tare. Kamar yadda Allah ya haɗa su, kuma yanzu ya raba su, zama ne ya zo ƙarshe a cewar Nafisa Abdullahi. Ta uku, Ummi Rahab. Soyayyar Ummi Rahab da Adam A. Zango. Adam A. Zango dai ya nuna wa Ummi Rahab ƙauna tun tana ƙarama. Ya shirya fim ɗin Ummi da ita da nufin mai da ta fitaccen jaruma. An yi wata waƙa a cikin shirin fim ɗin mai taken Kin Zama Tokara Ummi, inda Jamila Nagudu ta fito a matsayin mahaifiyar Rahab da Haidar, wato babban ɗan Adam A. Zango. Bayan wasu abubuwa da suka faru tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango da ya sanadiyar rabuwarsu, nan wani mai suna Yasir da yake kamar ɗan uwa ne ga Ummi Rahab ɗin, ya fito ya bayyana cewa A. Zango ya yi soyayya da Ummi Rahab a baya, inda har manya su shiga maganar domin a yi aurensu. Amma daga ƙarshe Adam A. Zango ya jinya a nashi ɓangaren, amma ba a bayyana dalilin yin hakan da ya yi ba. Sannan game da wannan maganar da Nasir ya yi, Adam A. Zango bai fito ya karyata ba. Hakan na nuna cewa gaskiya ne Yasir ya faɗa, ba karya ya yi ba. A yanzu dai Ummi Rahab da Adam A. Zango ba sa tare. Sannan a ƙarshe, Adam A. Zango ya taɓa auren jarumar Kannywood mai suna Maryam A. Biola, amma daga ƙarshe sun rabu, har ta koma harkar fim da take yi kamin yin auren tata da Adam A. Zango. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kamar yadda Hausawa ke cewa ɗan Adam tara yake bai cika goma ba. Tabbas za a iya samun kuskure ko kuma tuntuban harce a wannan bayanan da muka yi. Amma mu gaskiya mun iya bakin ƙoƙarinmu don mu zakulo muku gaskiyan al'amari don mu bayyana muku. Mun gode da Gaskiya 24 TV.